Ya ce mu jama'ar Guru, Allah ya azurta mu da ɗimbin alkhairan da ba za mu iya kidaya da harshenanmu ba, wanda ba za mu iya kidaya da zukatanmu ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, a wannan farfajiya muna tare da Maulana a Sheikh Muhammadu Gibrima Zul Ma'arifi wajadtuhu shahwatu kulli khalifi, da tare da Maulana الشيخ أبي بكر المسكين الله محامي الفيضة على الإطلاق على نهاية العالم. الحمد لله، الحمد لله, taro yayi taro, ko yanzu aka ce kurun kus lokaci abu buƙata ta biya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد موقن بأنه الواحد الأحد الفرد الصمد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله وحبيبه وصفيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره المقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, malamanmu, almajirai, ‘yan uwanmu da abokananmu, da duk wanda Allah ya ba shi daman halartar wannan guri mai albarka don ya halarci taro mai albarka, taro da aka yi don shugaban halittu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika Allah Maɗaukakin Sarki da ya so ya yi wa halittu gaba ɗaya ni'ima, ya kuma tsirar da su daga ƙuncin rayuwa ta addini da duniya da lahira, ya aiko musu shugaban halittu gaba ɗaya, wanda ya zame musu rahma da ni'ima, ya kuma kasance musu mafita daga duhun rayuwa, duhun jahilci, duhun ƙaskanci, duhun rashin sani, ya fitar da su zuwa haske ta jin daɗi na duniya da lahira, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake ce mana a cikin nassin Alkur'ani a kansa: laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Yake ce mana: inna fi hadha la balagan liqaumin 'abidin wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai maudu'ai guda biyu kafin mu zo an kaddamar da su, an ce in mun zo mu ɗan yi bayani a kansu. Gaskiya waɗannan maudu'an suna da faɗin gaske.
Amma duk da haka za mu dan yi bayani akan waɗansu abubuwa daga ciki, sabida kada a ce ba a yi abin da aka nema ba. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, maudu'i na farko cewa aka yi akwai waɗansu mutane da suke cewa wai Bukhari da Muslim sun rawaici hadisai ƙarairayi waɗanda ba su da alaƙa da ma'aiki, waɗanda ba su tabbata ba. Wannan shine maudu'i na farkon kenan. Na biyu, maudu'in bid'a. Mecece bid'a? Kuma suwaye 'yan bid'a? Za mu gaya muku asalin bid'a da kuma 'yan bid'a da kuma mafarin bid'a. Ko za ku bambanta tsakanin 'yan bid'a da 'yan sunna. Na farko, hakika Bukhari da Muslim littattafai ne na musulunci, ba samo littattafai mafi inganci irinsu ba bayan Ƙur'ani. Wannan malamai sun tabbata akan hakan tun daga ƙarni na biyu har zuwa wannan lokaci. Kasancewar akwai waɗansu hadisai da malamai sun yi maganganu a kai a cikinsu, hakan ba zai sa a ce hadisan nan ƙarairayi ba ne. A'a, mutane ne ba su fahimci hikimatu tashri'a ba, ma'ana hikimar da yasa aka saukar da shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci an saukar da shi ne don ya gudana tsakanin dukkan nau'i na halittu gaba ɗaya, da kawiyinsu da da'ifinsu da ajizinsu da jahilinsu da fasikinsu da munafikinsu da mumininsu da siddiƙinsu, da kuma macensu da mijinsu da ƙananansu da kuma manyansu, da na farkonsu da na ƙarshensu. Duk mutane ba za su taru su zama iri ɗaya ba. Duk mutane ba za su taru su zama akan hali ɗaya ba. Duk mutane ba za su taru su zama suna da ƙarfin mutum ɗaya ba. To musulunci ya zo musu da dukkan ƙofofi. Shi yasa aka kasa musulunci zuwa azima da rukhsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wai yana aikata ayyuka ne ba wai don gwargwadon matsayinsa ba ne, a'a, don ya koyar, don ai koyi da shi. Inda zai aikata ayyuka don a matsayin da Allah ya tsayar da shi yake aikata ayyuka, da babu wani makhlukin da ya isa ya koyi da shi. Shi yasa ake samu daga cikin umarninsa ko kuma ayyukansa wajibi, mustahabbi, ja'izi, haka kuma mubahi da makamancinsu. Misali, in ba a samu ja'izi ba, ba za a tafiyar da rayuwa yadda ya kamata ba. In ba a samu mustahabbi ba, ba za a tafiyar da rayuwar addini yadda ya kamata ba. Haka in ba a samu wajibi da kuma mandubi ba. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi yake gaya mana a hadisin da Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya rawaice shi daga gurin shi a cikin sahihin Imami Muslim, yake ce mana: innahu lam yakun nabiyyun illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala wa umurun tunkirunaha. Shi wannan bawan Allah da aka gaya min maganarsa na cewa yana ƙaryata hadisan ma'aiki, aka ce kuma a cikin wannan gari, garin Guru. Don Allah ina roƙonsa, in yana nan yana jin mu, ya fito don Allah. Don Allah ya na ji yana ta cewa wai kulli yana tare da Bukhari, kulli yana tare da, a'a, ka bari zo nan ka gaya min Bukhari me ka sani a ciki. Muna shekara 10 mun haddace Bukhari, kai jiya ka fito da Bukhari ka kake ce mana ka san Bukhari. Muna shekara 10 mun haddace Bukhari.
Bismillah. To ba komai, muna gaya masa. Kuma abin mamaki, da Allah wannan clip ɗin kuna da shi ne? Akwai wai yana wa wani jara, ban san ma wa yake jaran ba, wai cewa yayi ashhadu an la ilaha illallah wa inni rasul, wani ya ce kaza, sai ya kuma fara karanta hadisi. Da ya fara karanta hadisin, a mai a ƙoƙarin shi yana ƙoƙarin ya gyara wani laifin wani malami, amma kuma a hadisi ɗayan kuma yayi kuma kurakurai kusan 10. Lokacin da yake karanta fa yana kurakuran, wai shi kuma yana gyara. Ina ji akwai kasa ɗin ne a gurin ku, da Allah ku ji hadisi ɗaya da ya karanta, kurakurai kusan 10 a cikin hadisi da bai wuce layin uku ba. Fi sabilillahi, to yaushe ka karanta Bukhari? In kuma akwai a cikin hadisin da ya karanta guraren da dai zai guraren da dai na tuna kurakuran, tunda dai babu clip din a yanzu haka. Akwai inda kace ibil din ka karanta shi da kuma ibil. Akwai inda ka karanta azwat, ka karanta shi auzat. Ka je ka jara su, je ka jara su. A hadisin da kake jara shi a cikin kuma kayi kurakura. To ina kai da hadisi? Eh, baka da hadisi. Kuma batun cewa hadisan da ake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana banɗaki a tsaye ko a zaune da sauransu, ai kai ake koyarwa cewa ja'izi ne kai haka. Ma'aiki da yake roƙon Allah duk bayan sallah, "Allah ka tsare ni azaban kabari," dan za a azabtar da shi ne? Eh, dan ya koya maka ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk bayan sallarsa, "Rabbi qini azabaka yawma tab'asu ibadaka," dan za a azabtar da shi a ranar gobe kiyama? Eh, ana koya maka yadda za ka yi. Yana roƙon Allah ya tsare shi daga azaban kabari, amma a hikima ce, hikima ce wannan na koyar da mutane. In ka duba asalin al'amari, a cikin kabarin ma dan shi za a azabtar da kai. In an shigo cikin kabarin sai a ce maka, "Man huwa? Waye shi wannan?" In baka sani ba za a azabtar da kai. To shi wannan bawan Allah ne yake roƙon Allah cewa, "Allah ka tsare ni azaban kabari." To me ake nufi? Hikima ce ta tashri'i. Shi yasa ma'aiki wani lokacin zai yi wayansu abubuwa don al'adu da suke binsa daga rayuwarsa zuwa ƙarshen zamani, al'adu ne da dama. Wayansu al'adun a tsaye suke fitsari, wayansu al'adunsu a tsaye suke fitsari, wayansu a zaune. Wannan ba ta shafan ƙimar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kaɗan, saboda don ka yi koyi ne, ka san ja'izi da kuma mafi aula, ka zauna mafi aula. Shi yasa ku karanta littattafan fiqh, musamman Mukhtasar Khalil ibn Ishaq, yayi tahlilin wannan matsalar, kuma ya dawo da hadisi na biyu na Safiya. To bari in gaya maka me kake a hadisi, manufar ce ko isnadin ne? In ka ce isnadi, zan dawo maka da isnadin nan da kake ƙoƙarin raunana shi, hadisai da suke bayyana falalan girman Ahlul Baiti a cikin Bukhari, kuma baka yi saka ƙaryata su ba a wannan isnadi. To matanin hadisin kake kushewa. To ashe ta hankalinka ka biyo, in ta wannan aka zo ko Qur'ani ba zai tsira ba. Kada ma ka yaudari mutane da cewa in ba Qur'ani ba kaza kaza, a ko Qur'anin ba zai tsira ba in ta hankalin kan nan. Me yasa Allah yake cewa ma'aiki, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, fassara mushi. Yake cewa ma'aiki, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan idan la'adhaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat. Fassara mushi. Yake ce masa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Fassara mushi. Ko Qur'ani ba za ka fassara a yadda ka ɗauka hadisan ma'aikin nan ba. Wannan hikima ce ta tashri'i. Duk hadisan nan da ka jero su, Ɗaya bayan ɗaya ka zo a baka amsa nan. Na ji hadisan da ka jero su. Batun hadisin iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa ma ya ce maka cewa ana nufin iyayensa? Ɗan izala ne fa kawai. Ba Bukharin ba ya faɗa maka, ba Muslim ɗin ba ne ya faɗa maka, ɗan izala su suka faɗa maka cewa ana nufin iyayen ma'aiki. Da an Bukhari ne ya faɗa maka, kai, hadisin ma baya ma cikin Bukhari. Kuma Muslim ne ya rawaici hadisi a cewa fa ba iyayen ma'aiki suke nufi ba. A hakan ma fa isnadin hadisin Bukhari ba ingantaccen isnadi ba ne a gurinsa. Ina laifin Bukhari a ciki? Eh, shi Hammad ibn Salama a gurinsa rauninne ne. Shi al-Imam Muslim bai rawaici hadisin a babin usuli ba. Al-Imam Nawawi ya yi bayanin hadisan nan gaba ɗaya. Malaman musulunci sun yi bayani, misali su al-Imam Suyuti sun riga sun yi bayanin hadisan nan, sun bayyana matsayin hadisi, sun kuma tabbatar da abin da hadisin yake nufi. Kai ne naka, wani ijtihadi kake da shi da zaka kushe hadisan Bukhari? To in har kake shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zamanto baya shiryar da mu sai ga mafi alkhairi abin da ya sani, mafi alkhairi abin da ya sani, kuma ba zai hana mu ba sai ga mafi sharrin abin da ya sani a gare mu. Da ya zamanto hakan, kaga dole a hikimarsa ta shari'a dole sai ya ga bambancin mutane, ya ga kuma bambancin halayen da mutane za su faɗo ciki, ya san kuma bambancin ƙabilu, bambancin al'adu, ya koya musu addini yadda zai tara su a matattari guda, kowa ya zamanto yana da ikon yayi abin da aka bashi umarni. Fattaqullaha mastata'tum, ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. A wannan babin yake koyar da mutane. Shi yasa kake samun sa wani lokaci ya bawa wannan umarni, kuma ya sauƙewa wannan, ya kuma sauƙewa wanda yake ƙasa da shi. Akwai lokacin da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi a karan kansa in yana sallah, a babin shar'iyyat, in yana sallah zai yi tsayuwan da wani makhluki bai isa ya tsaya ba. Yaqumu al-layla hatta tatawarramu qadama. A tsayuwa ɗaya zai karanta Suratul Baqara, zai karasar kuma Suratu Ali Imran, zai karasar Suratu Al-Ma'ida, zai karasar Suratul Nisa, zai karasar Suratul A'raf, zai karasar Suratul An'am, zai karasar. Wa ya isa yi haka a tsayuwa ɗaya? Eh, amma an zo cikin mutane ana sallah, sai ya cewa limamin cewa: "Afattanun anti? Idza qumta, idza amma ahadukum bin nasi falyukhaffif, fa inna fihim ad-da'ifa wal 'ajiza wa zal haja was-saghira wal kabira." Yadda yake koyar da mutane kenan. Don haka hikimatu tashri'i ne kawo wannan. Akwai daga cikin ayyukansa ayyukan da dama an hassasa shi da shi. A cikin ayyukansa babu abin da aka haramta, kai makruhi ma babu a cikin ayyukansa, a cikin ayyukan ma'aiki. Saboda na ji wa'yansu mutane suke cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani lokaci zai yi aiki, aikin nan zai zamanto makruhi. A ba haka ba ne. Shi yasa malaman usulul fiqh irin su Tajuddin As-Subki, mujtahidud dunya ala al-itlaq, a cikin Jam'ul Jawami yake ce mana: wa fi'luhu sallallahu alaihi wasallam ghayru muharramin lil isma wa ghayru makruhin lin nadra, ay ghayru muharramin lil isma, saboda shi ma'asumi ne, dan haka baya aikata haram, baya aikata haram. Saboda ne? Saboda shi ma'asumi ne, duk haram fahsha ne. Kuma shi in yayi aiki to ya ba da umurni ya bayar. Kuma Allah ya ce: inna Allah la ya'muru bil fahsha, inna Allah ya'muru bil adl wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Haka kuma ba zai yi makruhi ba, babu makruhi a cikin ayyukan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Tajuddin As-Subki ya ce wa ghairu makruhin lin nadra, babu makruhi a cikin ayyukansa. Me ake nufi da An-Nadir? An-Nadir ana nufin abinda ya dace a yi ne, amma ba a yawaita yinsa ba, ko da bai yi mukhalafa da kiyasi ba. Ba a yawaita yinsa ba ko da bai yi mukhalafa da kiyasi ba, a gurin malaman fiqh kenan. Don haka babu makruhi, kai babu ma yin abin da barinsa shi ya fi dacewa a cikin ayyukan ma'aiki. Sai dai ya zamanto wannan aikin da aka yi yayi ya zamanto ko kuma shi da al'ummarsa gaba ɗaya a matsayi ɗaya suke, ko kuma ya zamanto an hassasa shi da wannan aikin, ba baiwa dama ga wa'yansu su yi irin aikin ba. Misali, ƙara mata akan mata huɗu da kuma sauransu. Misali kuma a yi sallah a zaune, in ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, babu wanda aka bashi wannan dama. Wannan khasa'is ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu su a cikin talab na shar'iyya, ma'ana matalib ash-shar'iyya. Na biyu daga cikin ayyukan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ba mu umarni a fuskan shari'a, wanda ya ba mu umarni kuma yayi mana umarnin bin su a kai, daga cikinsu akwai ruksa, daga cikinsu akwai azima. To azima ita ce aslul mashru'at. Ruksa kuma duk abin da aka halalta mana saboda wani dalili, misali saboda wani hali ko kuma wani kunci da za mu shiga ko kuma wani yanayi da zai same mu, aka shar'anta mana wannan babin don kada ya zamanto a mun bar abin da aka ba mu umarni yi. To a babin wannan ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani yana aikata waɗansu ayyuka wani lokaci don ya koyar da al'ummarsa cewa yin hakan shi ya fi dacewa, amma hakan ma ja'izi ne a yi shi, hakan ma ja'izi ne a yi shi. Wani lokaci za ka gan shi yana shan ruwa a zaune, wani lokaci za ka gan shi yana shan ruwa a tsaye, wani lokaci za ka gan shi yana alwala sai ya wanke kafansa, wani lokaci za ka gan shi in ya yi alwala ba zai cire takalminsa, ma'ana hufunsa ba, ya shafa akan hufunsa ya bari. Ire-iren nan duk akwai hikimomi da kuma halaye da ya lazimta bayi in sun shigo cikin wannan halayen su bi wa'annan hanyoyin su aiwatar da ayyukansu na addini. Wannan shine hikimomi da suka sa ake samun ire-iren hadisan nan da ake jingina su zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma na ukun, wani kuma sai ya ce maka daga cikin abubuwan da shubuhohin da suke kawo, wai cewa aka yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zagaye matansa guda taran gaba ɗaya a cikin rana ɗaya. Ka shigo cikin gida, ka yi tarayya da iyalin kamar ya zama laifi. Tarayya da iyalin ka fa ya zama laifi, musamman kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in yayi haka fa nunawa yayi maka cewa fa ja'izi ne kai. Amma a matsayinsa shi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka ji abin da ya faɗa mana, yace: "Law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira wa ma taladdathtum bin nisa'i ala furushikum wa la takhrujunna ila as-su'uda'i taj'aruna ila Allah." Da in kun san abin da na sani daga Allah, da ba ku yi kwanciya da iyalanku kun ji daɗi ba. To in ya nuna maka cewa yana zagaye iyalansa gaba ɗaya a rana ɗaya, me yake so ya koyar maka? So yake koyar maka yin hakan ba laifi ba ne. Shi ne ya yi laifi da ya zagaye iyalansa cikin rana ɗaya, iyalansa guda tara, amma Annabi Suleiman da ya zagaye iyalansa 99 cikin dare ɗaya bai yi laifi ba. Eh? Shi aka raina? Eh? In an ce an bai wa ma'aiki ƙarfin mutum kaza, to mutanen aljanna da aka ba su ƙarfin mutum 100, Su kuma kaskanta su aka yi. Ana karanta hadisai, ana kuma malamai kuma sun yi ittifaki akan haka. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ayyukansa da kuke gani, wayansu lokuta yake yi a gane cewa fa shi koyar da addini yake, a gane hakan. Ba kamar kai ba da kayin da baka yin ba gaba ɗaya ɗaya ne ba. A'a, shi fa koyarwa yake yi. Misali bari zan baka batun shigowa banɗaki. Yanzu kai za ka shigo banɗaki, za ka kama wani ne ka je da shi cikin banɗakin, ka tsayar da shi, kai abin da za ka yi ka fito don ya ga abin da kake yi? Kai ma baka yadda wani ya bi ka banɗaki ba. Amma me yasa ma'aiki za a gan shi yana banɗaki? Ba al'auransa aka gani ba, ko yadda mutane ke so yayi. Shi da yake kiran itatuwa su rufe shi yayi banɗaki, wani makhluk ya zo ya gan shi, akwai hikima a ciki. Ka shiga cikin sahihi Imam Muslim, hadisi ne na Jabir ibn Abdullah, cewa yake wa Jabir, ina so in yi banɗaki, don haka ka je ka gaya wannan bishiyan ya zo ya rufe. An je an gaya wa bishiyan, ya zo ya rufe shi, ya gama abin da zai yi. To in ya so tukunna fa za a gan shi, in ya so tukunna za a gan shi. Yaushe ma har kuka samu damar kushe hadisan ma'aiki don dalilin wa'annan maganganu? Batun hadisin Safiya bintu Huyai, Safiya bintu Huyai, a hadisai na Bukhari da Muslim sun dawo da bayanai da dama, kuma ba mahallinsu ba ne. Batun Safiya da batun Zainab bintu Jahash da yake cikin Alƙur'ani, a hankalce wanne fi muni a wurinku? Zainab bintu Jahash tana gidan mijinta, aka aiko da mijinta cewa ka je ka gaya wa iyalinka cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana bukatanta lokacin da ka sake ta. Umarni ne Allah ya bawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, bai so ma ya faɗa ba sai da aka yi masa tabiri kafin ya faɗa wa wannan bawan Allah, ya je ya gaya wa iyalinsa. In har za ka kawo shubha cikin ƙadiyar Safiya, to ka fara kawo shubha cikin ƙadiyar Zainab bintu Jahsh. Allah madaukakin sarki yake ce mana, wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas fallahu ahaqqu an takhsha falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Zawwajnakaha. A lokacin da Allah ya saukar da zawwajnakaha, tana gidan mijinta ba. Me yasa ba a yi magana akan wannan ba? Saboda Qur'ani ne, daga sun yi magana an san cewa ina suke, an san kafirai ne su, sai su lalubo su shigo cikin hadisai su karyata hadisan da ba su yi musu ba. Kuma duk hadisan da suke karyatawa fa, wallahi ba su da madogara ko na minti ɗaya a cikin wannan hadisan akan abubuwan da suke faɗa. Wani lokaci sai ka ji su suna fassara haja da biyan buƙatar da aka sani. Wani lokaci sai ka ji shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in zai yi aure yana buƙatar shaidu, yana buƙatar sadaki, yana buƙatar alwali? Baya buƙatar komai. Kai, aka ce mafa wa khitbat wa hurum, aka ce duk matar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam marguba, in ta kasance marguba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa talaqin margubatihi fa, Mukhtasar Khalil yake faɗa a cikin khasa'is na ma'aiki, matar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Ta zamanto wannan matan marguba ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko a gidan mijinta wannan matan ta saku, ko a gidan mijinta, daga cikin khasa'is na ma'aiki. Shi yasa malamai suka ce a batun auratayya ba a tambaya me yasa hakan ya faru in har daga ma'aiki ya faru, saboda zai yi ya aurar da 'yar mutane ba tare da san iyayensa ba ga wanda ya shi ma'aikin yake so, kuma ya zauna. Allah kuma haka ya so. Don haka kun zo kun lalubo, kun shigo cikin Bukhari, kun shigo cikin iyalan ma'aiki, kuna wa iyalan ma'aiki hukunci. Su sahabban da suka rawaito wa'annan hadisan, wayannan sahabban zaɓen su aka yi fa. Me yasa kai ba a zaɓe ka ka kasance kana tare da ma'aiki ba? Wayannan mutane kuma Allah ne ya yarda da su, ya zabarwa ma'aiki sallallahu su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Ka san su waye a wannan lokaci wayanda suka yi bai'atul ridwan? Ka san su nawa? Ka san wayanda suka yi sallah ga kiblatain, adadin su nawa? Duk Allah ya yarda da su, sai su zama maƙaryata a gurinka. Lil fuqara'i al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Haka yake cewa Allah madaukakin sarki, wayannan sun yi gaskiya, su ne suke kan gaskiya, kuma ba su da abin faɗa sai gaskiya, ba su da aikin yi sai gaskiya. Shaidan Allah maɗaukakin sarki, su muhajirun nan su suka je suka tarar da al'ansar a ƙasar Madina. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Su al-ansar su adadin su nawa ka sani? Fiye da 100,000 in ka haɗa su gaba ɗaya, fiye da 100,000, mutum 100,000. Allah ya yarda da su, ya ba da shaida akan cewa su masu gaskiya, kuma an baka a zabi na kasancewarka kana tare da su, in ka so ka kasance kana tare da su, amma ga sharɗi: wallazina ja'u min ba'dihim. Me aikin da ya kamata kai ka kasance kana tare da su? Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wayannan mutanen da Allah ya irga su, yace ya yadda da su, to ka tabbatar mun, ka ayyana mun su. In baka ayyana ba fa, taba ɗaya a cikin su zai sa ka ka bar musulunci. Dole dole sai ka ayyana waɗannan mutane don a san waɗanda ba su a ciki, domin har yanzu kai baka san suwaye suke ciki, suwaye ba su a ciki ba. To iya dai mafita shine ka yadda da dukkan sahabbai. Wa hum udulun kulluhum la yashtabi. An-Nawawi ajma'a man yu'tad bih. Su ne sun zama shaidu na Alqur'ani, sun zama shaidu na sunnar ma'aiki. In mun ce wa'annan hadisan ƙarairayi ne, ta hanyar da hadisan nan suka zo, ta hanyar nan ne ƙur'ani ya zo. Da ka yi bambanta mu cewa ƙur'ani ba ta hanyar sahabbai ya zo maka ba. Sahabban da kake kiransu maƙaryata su suka dawo da ƙur'ani daga ma'aiki. A hannun maƙaryata ka samo ƙur'ani. Ta yaya za ka tabbatar mun cewa babu sahabbai ka tarar da ƙur'ani? Sahabbai ba su san da ƙur'ani ba, babu hannunsu, ba su da alaƙa da ƙur'ani, haka kawai aka saukar shi a sama, haka ya zo maka, haka ya zo maka. Kaga tartibin da Allah ya rattaba ƙur'ani. Sai na Abubakar Siddiq shekara nawa yi yana khilafanci? Ya yi shekara 2 da wani abu ko 2 da wa'yansu watanni. Riƙe wannan shekara 2, shekaru 2 ɗin nan riƙe su. Sai na Umar a lokacin khilafan sai na Abubakar Siddiq, wani irin gudunmuwa ya yi wa ƙur'ani? Kowa ya sani, shine farko wanda ya tara Alƙur'ani.
Na biyu, Sayyidina Umar bin Khattab, shekaru nawa yayi? Shekaru 10 yayi a cikin khilafa, ko? To ka hada da biyun, nawa za su kasance? 12. Shi Sayyidina Umar bin Khattab shine yayi tahqiqi, shine ya gyara rubutun Qur'ani, ya tara Qur'ani guri ɗaya, ya aika wa Sayyida Hafsa ta ajiye Qur'anin nan. A gurin Sayyida Hafsa Qur'anin nan take kasance haka, wai yake ya kasance hakan har zamanin Sayyidina Usman. Khilafarsa shekaru nawa? Shekaru 12. In ka haɗa nawa za su zama? 12 da 12 nawa? 24. Shekarun da ma'aiki ya yi ana saukar masa ƙur'ani shekaru nawa? 3 zuwa 4, 23 zuwa 4. Ka dubi fa wayannan mutane, Abubakar ya tara, Umar ya jara, Usmanu ya maida shi harfi guda. Sun ƙarasar da shekaru 24, kuma an tabbatar da ƙur'ani a mushaf Usman Ibn Affan a matsayi ɗaya, har yanzu ana karanta shi. Wayannan khalifofi guda uku su suka tabbatar da Qur'ani a yadda ka je a yadda ka samu a yanzu. Su ne fa kuma maƙaryata. An zo an tattara wayansu hadisai ana ƙaryata su. To a hada da Qur'anin mana, saboda a hannunsu muka samu, dan baka da wani hanya. To wayannan shaidunmu ne na wahayi na Qur'ani da na hadisi. In mun yadda da su a Qur'ani, dole mu yadda da su a hadisi. Allah da yayin alkawarin zai kiyaye addinin sa fa, addinin nan ya kiyaye shi ne ta hanyar waɗansu mazaje. Wayannan mazajen kuma zabarwa ma'aiki aka yi su. Ma ba'asa Allahu nabiyyan qabli illa kana ma'ahu hawariyun wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi, thumma innaha takhlufu min ba'dihim khaluf yaquluna ma la ya'rifun wa yaf'aluna ma la yu'marun, faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, wa man jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, wa man jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, wa laysa wara'a dhalika min al-iman habatu khardal. A hannun shaidun nan aka kiyaye mana addini. Yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin udulu yanfuna anhu tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. A hannun wayannan mutanen har ya zo kan hannayen wayansu shugabanni na addini, atba'i tabi'in, irin su Abu Hanifa, Imam Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, musamman malamin mazhaba. Babu wanda yake kusa da sahabbai guda huɗu ta isnad irin Imam Malik. Isnadin da zuwa Sayyidina Abubakar Siddiq, ya karanta daga Hisham ibn Urwa, Urwa daga mahaifinsa, daga Aisha, daga Abdullahi ibn Zubair, su ukun nan gaba ɗayansu daga Sayyidina Abubakar Siddiq. Shi Imam Malik ga isnadin sa zuwa Sayyidina Abubakar Siddiq, isnadin sa zuwa Sayyidina Umar bin Khattab, Malik, Nafi', Ibn Umar, isnadin sa zuwa Sayyidina Usman Ibn Affan, Malik, Az-Zuhri, Malik, Az-Zuhri, Sa'id ibn al-Musayyib, Usman ibn Affan, isnadin sa zuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Malik, Az-Zuhri, Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, isnadin sa zuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Malik, Abi Salt, Muhammad ibn Ja'far, Muhammad ibn Ja'far ibn Muhammad ibn al-Hanafiya ibn Ali ibn Abi Talib. Isnadin sa zuwa sahabbai guda hudun gaba ɗaya, ba za a samu mutum huɗu ba tsakani, wayansu mutum uku, wayansu mutum biyu, wayansu mutum huɗu. Haka ya tafi, babu nisa tsakaninsu. Aka rawaito mana hadisan nan, ya zamanto shine shugaban malaman hadisi. Har Bukharin da kansa madogararsa akan hadisan Imamu Malik. Aka kiyaye addinin ta hanyar isnadi, aka kiyaye hadisin ta addini ta hanyar fiqhi, aka zo mana da addini yadda ya kamata, aka samo mazaje sun kiyaye mana addini. Yau wai aka waye gari waɗansu shashashu da ba san abin da suke yi ba, ba san abin da suke yi ba, wai suke cewa Bukhari, ka san irin aikin da Bukhari wai cewa ma ake yi, wai hanya dalilan da yasa ya rubuta Sahihul Bukhari, Dalilan ma sun yi uku, sun kai ma kashi uku da sauransu. Ya zama to ma kashi 1000 mana, shaidun muke gani. Ko kashi 1000 ba ruwanmu, shaidun muke gani an inganta su. Kuma kana da hujja a nan za ka zo mu zubar hujjoji. Wannan aikin da kuke yi aiki ne na ɓata lokaci, kuma ba inda zai je, ba inda zai je. Aikin banza kuke yi. Shi shugaban ku Malam Abdul Jabbar, ka tambaye shi wani irin sawa da fitarwa muka yi shi, ka tambaye shi kuma wani irin amsoshi na bashi. Shi ya san abin da na gaya masa, har yanzu ba amsa. Madogararsa da yin wannan aikin, madogararsa na yin wannan aikin ma hadisi ɗaya, idza sami'tum minni hadisan, idza sami'tum minni hadisan tanfiru minhu qulubukum ila akhir alhadith. Wannan madogaran hadisin ma daga ainihin shi wanda yake kiransa maƙaryaci, waye? Shine Ismail ibn Abi Uwais. Daga gurinsa aka rawaito, amma bai sani ba, ya dogara da wannan hadisi yake ƙaryata Ismail ibn Abi Uwais. Nake ce masa, to wallahi madogaran ma na maƙaryaci ne, gara ma ka bar madogara, saboda duk duniya babu wanda ya rawaito wannan hadisi sai ta hanyar Ismail ibn Abi Uwais. Shi bai sake yin magana ba. Ya zo min da wani hadisi na azaban kabari, babu wata aya da ta nuna cewa akwai azaban kabari. Na ce masa, to hadisin da ka karyata, in har isnadin shine mutanen da suke cikin isnadin su ne maƙaryata, to fa isnadin nan ta hanyarsa muka samo Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli janna. Wannan isnadin ta hanyarsa muka samo innal hasana wal husaina sayyida, ta hanyarsa muka samo la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yaftahu Allah ala yadayhi. To wayannan su ne maƙaryatan? Ya kamata abin da za ku yi, ku samu ka'ida. In za ku yi wannan aikin, ku samu ka'ida, domin yanzu ku kanku kuna tafiya ne ba ku san ina za ku kullo ba. Dan duk hadisin da ka karyata, zan dawo maka da irin hadisin da baka yi saka karyata ba a isnadi. A isnadi ɗaya za ka ce mu wannan hadisin ƙarya ne, zan kawo maka wani hadisi na ahlul baiti, na girman ahlul baiti, in haɗa su, isnadin kuma guda ɗaya ce tak, ga maƙaryatan nan su suka dawo da wannan hadisin, ya za a ci? Sai ya ce a abinda maganan da muka ji yayi daidai mu ɗauka. To wannan baka yi sa ba, wannan baka yi sa ba. Ba abin da kake so za mu ɗauka mu yi addini akai ba, a'a, ba zan yi ba. Ai wannan kame kame ne, kame kame ne. Don haka ka bar ma batun ka san Bukhari, don Allah in ka sani ina nan har gobe da safe. In ka san Bukhari ne kada, amma kar ka zo da Bukhari kai kawai haka kawai za ka zo. Ni kuma ba abin da zan zo da shi, ko carbin nan in kana so zan ajiye shi a ka zo ka zauna, nuna min Bukhari yadda ka san Bukhari. To wayannan wasa da hankalin mutane suke yi, kuma wasa da hankalin jahilai suke yi. To in uwa, mun zo a gajiye, insha Allah, tunda akwai malamanmu, za mu bar abin nan rihabin su ci gaba da bayani. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan matsala ce wanda yake bukatan a faɗaɗa shi, kuma a samo malamansu mu zauna. Gani suke tunda ba a samu an zauna da malamansu ba, kamar suke ganin kamar suna da hujjoji. To wallahi in ba su sani ba, su ƙara sani cewa Bukhari nan ina da shekara 10, kai yanzu ka fara karanta shi ko? Ina da shekara 10, Bukhari nan wallahi yana kaina wallahi. Kuma ba wai cewa in yi maka maganan nan in tafi nake nufi ba, a goben nan za ka zo zan karanta hadisi 10 daga Bukhari tun daga farko, sai kai ka karanta mu ɗaya a shi. In karanta 10, karanta mu ɗaya. In karanta 10, karanta mu ɗaya, har haka mu kai ko 100.
Ɗaya kawai nake so, a cikin 10 ɗaya za ka karanta. Adalci zan yi ma. Ai muna da shafuffuka, in ya zo don Allah ya same ni, ya neme ni, ina nan ina jira. Inda ya nemi shawarar Malam Abdul Jabbar da zai ce masa ka yi hankali, ka yi hattara da Shatima. Ina kyautata zaton kuma shi ma ya san abin da ya faru tsakanina da malaminsa. Ina kyautata zaton kuma shi ma ya san ya aka yi malaminsa ya turo mun rundunansa har gida, suka zo muka zauna muka tattauna da su don a rufe mun baki. In ba a yi hakan ba, ya gaya wa duniya ba a yi hakan ba. Don haka in za ku taba wa'insu abubuwan, wannan bai shafe mu ba, amma Bukhari ba ku isa ku taba shi, Muslim ba ku isa ku taba shi ba, don ya fi ku taba Shehu Tijjani a gurina, ya fi ku taba Shehu Ibrahim a gurina, domin Shehu Ibrahim madogaransa Bukhari ne, Shehu Ibrahim madogaransa ma'aiki ne. Ai Bukhari faɗin ma'aiki shine fa Bukhari, shine madogaran Shehu Tijjani, shine madogaran Shehu Ibrahim. Don haka ka tabo min asali, ni da nake faɗa da wanda ya taba Shehu Tijjani, kuma ba zan yi faɗa da wanda ya taba Bukhari ba. To ƙaryanka, kowaye kai ƙaryanka. In kana neman hujjoji, don Allah, don Allah, kada ka yaudari mutane da cewa ba a baku amsa ba. Neme ni, ka yi ardin matsalarka, ka bar ni da wannan matsalar, ka ji irin rudu ko hujjoji da za a baka. Don haka wasa da hankalin mutanen nan mu ya ishe mu gaskiya. A daina taba Bukhari, ku je ku taba littattafan Shi'a yadda kuke so, wannan ba ruwanmu. Amma ku taba Bukhari, wallahi ba ku yi ba, wallahi ba ku yi ba. Za mu rabu da ku gaba ɗaya. Kada ku zaci cewa mun haɗu da ta ɓangaren son Ahlul Baiti da sauransu. Wallahi za mu rabu, ko kun so ko kun ki, za mu rabu. Ganin kimar ku da muke yi, wallahi daga taba Bukhari, wallahi za mu daina, za mu daina. Awa kuke, awa kuke za ku taba asalin addini a ƙyale ku? Awa kuke? Kun shirmen ku daban mana. Ai a gurin ku aka samo ma cewa wai Qur'anin ma fa bai cika ba. Su ne fa masu faɗan cewa Qur'anin ma bai cika ba. To ina sauran yake? Ina sauran? Shi babban su da yake cewa Qur'anin bai cikan ba fa, hizbi ɗaya na Qur'anin da bai cikan ba ma bai haddace ba. A cikin hizbi 60 ɗin fa, guda ɗayan ma bai haddace ba, amma hakan kuma wai bai cika ba, sai yake ƙara mana har yanzu. Eh, ina ne wasar addini fi sabilillah. Don haka in wa a nan za mu tsaya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alayka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam.